Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Tagwaye da suka auri 'yan tagwaye a rana ɗaya sun haifi 'yan bibbiyu. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wani bidiyo ya sake bayyana a social media wanda ke nuna yara huɗu da 'yan biyu suka haifa. Tagwaye matan da suka haifi 'yan bibbiyun sun auri wasu tagwaye masu suna Sa'id da Sa'ad Yusuf. Abun mamakin shine tagwayen Sa'ad da Sa'id Yusuf sun auri tagwayen mata a rana ɗaya. Wani hoto da ke yawo a social media ya nuna tagwaye huɗu da wasu mata biyu suka haifa. Tagwayen mata ne suka haifi yaran huɗu matsayin 'yan bibbiyu, 'yan awanni a tsakani, kuma sun yi auren ne a rana guda. Iyayen yaran maza tagwaye ne. Wani abin da zai ƙara ba mutane sha'awa shine iyayen yaran maza tagwaye ne kuma tare aka haife su. Rahotannin da ke yawo a social media ya ce sun haihu a kwanan nan. Sai dai wata hira da Zakebul sai da mahaifin yaran maza ya ce haihuwar tun a shekarar 2015 ne, sannan an haifi yaran a ranaku daban-daban. Yayin da matar Sa'ad ta haifi tagwaye mata a ranar 15 ga watan Yuni. Matar Sa'id kuma ta haifi yara maza a ranar 17 ga watan Yuni, su duka kuma sun haifi yaran ne ta hanyar tiyata. Sa'ad ya ce, "Ina mamakin yadda mutane suke ba da labari ba tare da sun tuntuɓi wanda abin ya shafa ba." Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.